Shin ko kuna da labarin gidan da aka ƙera da zallar zinare wato gwal da ke a Borno, babban birnin jihar Maiduguri? Gane da ɗan uwa Ahmad Musa Lame wanda zai mun jagora zuwa daular ko kuma na ce fadar zinaren wato gwal ko kuma fadar Maidiribe ko gidan Maidiribe, duk da cewa baya kama da gida, ya fi kama da fada. An shafe shekara 10 ana gina wannan fadar. A shekarar 1980 shine gida mafi kyau da tsada a nahiyar Afirka, kuma yana cikin jerin manyan wurare 20 a faɗin duniya masu jan hankali gami da birgewa. An ƙaddamar da wannan ginin a lokacin mulkin soji, zamanin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida, da ya jagoranci buɗe fadar zinarar. Akalla an kashe dala Amurka miliyan 100 wajen gina wannan tafkeken gidan, har da wajen saukan jirgin sama a ciki. Mamallakin gidan yana cikin jerin mutane 12 a faɗin duniya da suka mallaki private jet mafi tsada a wancan lokacin da ya rayuwa. An gina wannan gidan a daidai wurin da aka haifi mamallakin ginin wato marigayi Alhaji Ahmad Mindiribe, da ya more dukiyarsa a duniya, yana cikin jerin attajiran Najeriya na ƙarni 20. Fitaccen ɗan kasuwa ne mai taimakon na ƙasa da shi, yana da mata guda huɗu da 'ya'ya 27. Marigayi Maidiribe aƙalla ya yi rayuwa a cikin wannan gida na kimanin shekaru 12 kafin ya rasu. Tun da kan farfajiyar wannan daular za ka san naira ta yi kuka. Ƙofar shiga gidan zallar narkakken zinare ne wanda bindiga ba ta ratsa shi, wato bulletproof. Saman silin gidan zinare ne kamar yadda kuke gani, hatta kafet na ƙasa kuwa shi ma gwal ne a jikinsa. A wani ɓangaren na kafet ɗin da ke wani falon kuma suna mamallakin gidan ne a jikin kafet ɗin da rubutun ajami wato Maidiribe. Akwai sashe guda na madafi wato kicin da ya kasance kamar ma'aikata, da kuma laundry wato wajen wanke kaya. Akwai falalluka a gidan ba adadi, duk da cewa akwai iya inda aka ƙayyade wa mutane su shiga. Ga wani falo shi kuma da ya kasance tun daga samansa har zuwa ƙasansa zinare ne wato gwal, hatta kujerun da ke cikin falon. Abubuwan da ke manne a nan ko na ado da na jikin bangon duka da zinare aka yi su. Magewayin Maidiribe kuwa shi ma gwal ne hatta kan famfansa. Akwai ofishin mamallakin gidan na musamman da ya ƙawatu, sannan akwai ɗan ƙaramin masallaci a cikin gidan da wajen wanka wato swimming pool. Ga gado shi ma da ya kasance narkakken zinare, yayin da gafakar da Alkur'anin yake ciki ya kasance na zallar zinare, wato jakar da ake sa Alkur'ani mai girma. Ta bankolin gidan kuma kana iya ganin mutanen da ke kaiwa da kawowa a farfajiyar gidan da waje. Ga dining area wato wajen cin abinci da ya kasance tamkar ɗakin taro. Ɗaukacin kayayyakin cikin gidan kama daga kujeru, tebura, gadaje wani fitaccen kamfani ne a duniya na ƙasar Italy ya yi su, wanda ya shura a wajen ƙawata gidajen waɗanda suka ci suka batse a duniya kamar marigayi Sarki Fahad Abdulaziz na Saudiya, da marigayi shugaba Umar Bongo na Gabon, da marigayi kuma tsohon shugaban haɗaɗɗiyar daular Laraba wato United Arab Emirates Sheikh Khalifa Al Nahyan. Gidan ko kuma da ce fadar ya ja hankulan al'umma mabambanta a faɗin duniya, ciki kuwa har da shugabannin duniya irin su tsohon shugaban ƙasar Amurka George Bush da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo da kuma tsohon firaministan ƙasar Canada da sauran fitattun mutane a duniya. Hakanan gidan Maidiribe ko kuma na ce fadar Maidiribe ta zama sauƙi ga sarkin Ingila na yanzu Charles da matarsa marigayiya Gimbiya Diana. Alhaji Ahmad Maidiribe ya rasu a shekarar 2002 a garin Makka da ke ƙasar Saudi Arabia. Garinmu da nisa a nan zan yi sallama da ɗan uwa kuma abokin aiki Ahmad Musa Namai. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin sauran wuraren ban mamaki game da ban al'ajabi a doron duniya. Ni ce takwar kullum Sadiqa Aisha Umar Mai Malari nake cewa ku huta lafiya, kuma da fatan za ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.